Gidan auren ana amfani da hukunce-hukunce. Muna zartarwa da junanmu hukunce-hukunce masu daɗi da marasa daɗi, masu tsauri da masu sauƙi.
Hukunci. Sosai.
Dukan burinmu na ya za mu samu sa'ada. Da yawan lokaci idan an biyo mu a cikin shirin, mukan yi hukuncin da yake zuwa ya zama ma mugunta ne, fitsarin faƙo. Mu muka yi hukuncin domin wani abu namu, kuma mu hukuncin ya cutar. Da yawan mutane mukan ba da misali da ɓoyayyen abin da bai fito fili sosai ba. Wani yakan samu matsala da matar shi, ya kasa samun nutsuwar da yake so, sai ya ce bari ya ƙara aure. Yana ma'aikaci da albashi 40,000, yana gidan haya. Ya kasa samun nutsuwa da zaman lafiya da matar shi, sai ya je ya ɗauko wata a ƙoƙarinsa na samun nutsuwa.
Mm, saboda haka yauwa nutsuwa.
Sai ya zo kuma ya jefa kansa ya kasa ciyar da su duk su biyun, shi ma ya kasa ci.
To ai ko ba shi da nutsuwa.
Kin ga amma me ya tafi nema? Nutsuwa.
To nutsuwa ya tafi, to kuma babu ita.
To haka. To yawanci muna yin hukuncin da daga ƙarshe mu zai cutar. Wata ta samu matsaloli a gidan aure sai ta yi fushi, sai ta ga inda za ta samu ta huta gara ta kashe auren nan ta tafi gidansu. Bayan ta kashe da 'ya'ya biyar da maza biyu mata uku kuma duka man sun fara girma, sai ta tafi gidansu, gidansu kuma ba za a iya ɗaukanta da 'ya'yan ba.
Yayi.
Kayanta ma sai siyarwa aka yi. Sai zama yanzu nutsuwar da take so ta kuma hargitsa fiye da da, sai zama ta bar baya da ƙura. Miji ya ƙi ƙara aure, ga 'ya'ya nan suna zaune shi da su a gida, ya fita ya bar su sai abin da suke so.
Mm, ga 'ya'ya.
Ita ko bata isa ta zo ta zauna ba, kuma gidansu ba za a iya riƙe ta ba.
Eh, ta kuma babu da.
Saboda haka sai ta hargitsa rayuwarta bayan hukuncin da ta ɗauka, hasalan tana neman sa'ada ne. To wannan hukunce-hukunce suna da yawa, kala-kala ne. Za mu ɗauko amma bambancin hukunci a wajen gidan aure da bambancin hukunci a gidan aure. Mutum yakan yi laifi iri ɗaya, amma matsayinsa ko yanayin da ya laifin ko a matsayin da ya laifin sai ya saka a yi masa hukunci daban da normal hukunci. Lallai wanda duk yake ɓata maka, yake maka rashin daɗi a cikin al'umma, sai ka ƙaurace masa. Sai ka fita sabgarsa Anty Lami, sai ku gaisuwa ta musulunci.
Mm.
Shin idan matarka tana saɓa maka haka ya kamata kai mata? Sai ka daina kula ta dindindin sai dai sallamar ta musulunci bayan Allah ya baka kiwo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka kiwo.
Wai gaskiya to ta ina?
Idan mijinki baya kyautata miki sai ki ɗau hukuncin da zaki ɗauka akan ƙawarki, sai ki fita sabgarta, ki daina kula ta, ki daina shiga sabgarta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce alamar ke mutuniyar kirki ce ki bi shi. Bayan kina da maslaha da yawa ta hannunsa, bayan kina da wani abu da ya cakuɗa ku fiye da ƙawarki, in kika rabu da ƙawarki ba ku da wani abu in kwama.
Babu.
Kin yi aure amma da 'ya'ya rututu. Bahaushe ya ce ko an rabu ba a rabu ba.
Ba a rabu ba.
To yanzu daga cikin abin da za mu kalla amma a ɓangaren shirin na farko shine ina sa'adar take. Kamar yadda muka faɗa, hadafi ne na farko duk wanda ya aure da duk wanda ya ɗau hukunci, in dai za ka yi mashi insafi adalci, zai iya ɗaukan gurgun hukunci, zai iya ɗaukan hukunci ƙasashe, zai iya ɗaukan hukunci wanda bai kamata ba. Amma daga ƙarshe za a ga manufarsa ta neman wa kansa mafita ne ko sa'ada. Wani zai ce a'a ai wani yana yin aure don mugunta, don ya cutar da mace. Idan ya cutar da ita biyan buƙatar zuciyarsa ne. Zuciyarsa ce take so in cutar da wani don na huta, to shi ma hutun yake so.
Mm, fitar da na yau.
To daga cikin abubuwan da al'umma muka ɗauka sa'ada wanda shine kuskure, akwai abubuwa da na raba kala biyu. Na farko akwai abin da ba sa'ada ba ne, morewa ne.
Mm, to. Eh.
Morewa ne kawai. Kamar yanzu ka auri mace don ta taɓa ma wulaƙanci ka rama wulaƙanci.
Mm.
Ka auri mace don kai amfani da ita ka sake ta. Ba sa'ada ba ne.
Babu.
Idan ka duba za ka ga wace natija me ka fito da shi na sakamako mai kyau.
Mm.
To akwai wa'innan wa'inda a zahiri mace za ta so Anty Lami ta auri mai kuɗi don ta more, don ta ji daɗi, don a kula, don ta yi fafa.
Mm.
Idan ta ji wannan daɗin sai ta shiga kuma gida in ta samu matan masu kuɗi, ta tambaye su sai ta ga suna yin kuka da hawayen jini. Ina yin ishara ne da matsananciyar damuwar da suke ciki.
Mm.
Sai ta ga gidan masu kuɗin wataran wasu gidajen suna zama kamar karin maganar da Bahaushe musulmi yake yi, yakan ce wai kabarin bature. A waje gashi nan fes-fes da fulawa da komai amma a ciki Allah ya san me yake faruwa.
Mm. A ciki me yake ƙwarai.
To shi ma sai ya zama haka. Ashe wannan kuɗin da take ganowa da in auri mai kuɗi ba shi ne sa'adar ba. Amma muna ɗaukansa shi ne sa'ada.
To wannan yana ɗaya. Sannan na biyu da na raba cikin sa'ada akwai mustahili, abin da ba zai yiwu ba. Yan sai ka ce kana son abin da za ka samu sa'ada a cikinsa shine ka auri macen da idan ka umarce ta ta ce to, idan ka hana ta ta bari, idan kana da shi ka bata, in baka da shi ta yi haƙuri, ta girmama ka, ta girmama iyalanka, sannan in kana magana kar ta tanka.
Ta yi haƙuri. Ta yi shiru.
A 20 centuries kake son wannan?
Ai.
To wani abin da akwai sa'adar a cikinsa, amma abin is not obtainable, ba za ka same shi ba.
Yaƙi kenan.
Tabbas sa'ada ne. Wayancan kin ga mun faɗa ba sa'adar ba ne, kura ce da fatar akuya.
Ba akuya sosai.
To amma akwai abubuwan da kuma a zahirin gaskiyar sa'adan ne, amma ba zai yiwu ba. Anti Lami, yanzu ku yanzu da kuke da manyan 'ya'ya, wani baƙon abu ne ka fara wa ɗanka ko auta ne magana, kan ka gama ya fara baka amsa ya gwale ka, baƙon abu ne?
Ba zai samu ba. Amsa. Ba baƙon abu ba ne.
Ɗa na ciki fa, biological yaro. To me yasa kake so in ka ɗauko 'yar wani ka samu wannan abin da a yanzu babu shi?
Ta yi maka haka.
A yanzu babu shi. Kullum faɗanmu da yara in kana magana, ba yaron da zai iya haƙurin minti ɗaya ka gama ya ga kai shiru ya baka amsa. Da ana zagin matasa da cewa they are listening to respond. Suna sauraron ku ne don su ba da amsa.
To ina yanzu ba za a samu wannan amsar babu ici, babu sauraron kawai datsarka za a yi.
To yanzu babu sauraron. Wallahi daɗe ka zai sai ya gwale ka ya yi magana.
Dole kai shiru.
To sai ka auro kana shekara 45, sai ka auro 'yar shekara 20. Sai kake so ta yi hankalin namiji kuma ɗan shekara 45. Wato ta yi irin hankalinka kawai don ka samu sa'ada.
Ka lalle. Shi ma ɗin aka bibiya ta wani gurin ai ba hankalin ne da shi ba.
Eh, to ai kin san gwano baya jin warin jikinsa.
Wai ba jin warin jikinsa ƙwarai.
Yawanci namiji zaki ji ya ce ai an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To da kai ake?
Ayyo.
Ba da kai ɗaiɗaikun mu ake ba.
Shi ne.
Kai ka san wata macen wani garin ya fi ƙarfin kunu, ya fi gaban kunu.
Ya fi sosai.
Kai wata matar ka san in an ce ka gwada kanka da ita ta wasu ɓangarorin rayuwar za ka ce a jira na dawo.
Sosai kuwa.
To wannan kaso biyu kenan. Sa'ada ta farko wata kura da fatar akuya. Wani abubuwa ne muke gani na morewa rayuwa, amma kuma gaba ɗayansu mafi yawansu kawalwalniya ne. Mace za ta so ta mallaki miji, ba ta buƙatarsa. Babu sa'ada a cikin mallakan miji. Idan mun kalli abin ta fuskar addini, ma'aiki ya ce dukkan al'ummar da ta wallata ta ya sama mace ce take jagorantar al'amura ba za ta rabauta ba, musamman gidan aure. Kuma wannan ya nuna yau da gobe ta jarba. Ko Bahaushe yakan jefi 'ya'ya ya ce 'ya'yan mace ne. Ma'ana tafiyar ba za ta yi kyau ba, alaƙar za a samu wabi. Namijin ba a damuwa da wani kala ne. In aka ce a tana da mahaifi, magana ta ƙare. To mace batta buƙata, babu sa'ada a cikin ki mallaki mijinki. Abin da kike da sa'ada, kafin mu zo kansa don mu haɗa zancen mu ya tafi daidai, shine kawai abin da kike buƙata a gun namiji, ki samu wani bigire a zuciyarsa. Ki samu, mun fassara namiji kamar inuwa ne, to wallahi ki samu guri permanent seat, gurin dindindin a ƙarƙashin inuwan nan shi kike buƙata.
A ƙarshen inuwa.
Amma mallaka baki isa ki mallake shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin ramomi na ne na saka ka ka zama mai sanyin rai, da ka zama mai kaushin rai da wani abin ne zai faru ba nan ba. Ya ce da za ka ciyar da dukkan abubuwan da suke duniya ba za ka iya sasanta zuciyoyin waɗannan sahabban da suke zaune yanzu da sun kasance masu yaƙi ba. Zuciya da mallakar ɗan adam aikin Allah ne. Kada ki wahalar kanki uwa mai albarka. Masu karin magana magana azanci suke cewa kin je gun boka kin mallaki mijinki, ke kuma boka ya mallake ki.
Mallake ƙwarai.
Duk abin da kika faɗa shi mijinki zai, shi kuma ke kuma duk abin da boka ya faɗa shi zaki.
Duk abin da ya faɗa shi za ta yi ƙwarai da gaske.
To wannan shine gaba na farko, mallaka kala biyu na gangan wanda akai muke kafin mu zo da menene wai mallaka sa'ada.
Sa'ada.
To na biyu.